Momo ya sha ihu a kasuwa bayan ya amshe 10,000 da ɗan garuwa ya biya shi na ɓarnar da ya yi masa. Jarumi Aminu Sharif, wanda aka fi sani da Momo, ya sha ihu a kasuwar Singa da ke jihar Kano bayan wani ya yi masa ɓarna a motarsa. Wani bidiyo wanda tashar Taskar Al'umma ta wallafa ya nuna yadda jarumin ke ƙirga kuɗi 10,000 a cikin kasuwa yayin da jama'a suke yi masa ihu. Kamar yadda ake gani, yana sanye ne da babbar riga da hula yayin da wani wanda ake zargin mai tura kurar ruwa ne ya miƙa masa kuɗi ya amshe, ya ƙirga sannan ya zuba a aljihu. An ga yadda aka fasa masa kwalbar fitilar motarsa, inda ake zargin hakan ya sa ya tsaya tsayin daka har sai da aka biya shi. Bayan ya amshe kuɗin ne ya shige mota, aka dinga yi masa ihu yayin da wasu ke kiransa da ɗan wahala. Lamarin ya fusata matasa waɗanda da alamu suna kallon kamar ya fi ƙarfin amsar kuɗin, kuma ko da ma yana da buƙata bai dace ya amsa a hannun ɗan garuwa ba. Ya sha ihu ƙwarai kuma da alamu ko a jikinsa, don ba tare da ya nuna ɓacin rai ko kuma ya mayar wa da kowa martani ba, ya yi shigewarsa mota ya tsere. Jarumi Ali Nuhu zai wuf da wata budurwa. Wannan shine labarin da ake ta yaɗawa a kafar sada zumunta, inda har an fara wallafa wasu hotuna masu kama da na pre-wedding pictures, wato hotunan kafin aure, inda aka ga Ali Nuhu ya rungumi wacce zai aura. Waɗannan ne hotunan da suka fara yawo a shafukan sada zumunta inda ake raɗe-raɗin, sai dai kuma idan muka yi duba da kyau kan waɗannan hotuna, za mu ga cewa maganar da ake yi ba na gaskiya ba ne, domin kuwa hotunan haɗa shi aka yi, ba wai asalin Ali Nuhu ba ne. Ko a baya an sha yaɗa irin waɗannan hotuna, daga baya kuma idan aka yi bincike sai a gano cewa sam ba haka abin yake ba. Umarnin mahaifiyata da kuma soyayyar Rahama Sadau ce ta sanya ni shiga harkar fim. Naufal S. Muhammad. Amma abin haushi, a hirata ta farko da Nasara Rediyo da ke cikin garin Kano, na aibata babbar masoyiyar tawa, wacce na kwashi tsawon shekaru sama da 10 ina dakon soyayyarta a cikin zuciyata. Sunana Naufal S. Muhammad da aka fi sani da Real Naufal. Ni haifaffen ɗan garin Kaduna ne, ɗan asalin garin Katsina, amma tsananin soyayyar Rahama Sadau ya ingiza rayuwata na koma garin Kano da zama, gami da tsintar kaina a harkar fim dumu-dumu har na tsawon shekaru 2. Ina taka rawa a ɓangaren jarumi, marubuci da kuma mai bayar da umarni a cikin masana'antar fim ta Kannywood. Na fuskanci ƙalubale kala-kala kafin na tsinci kaina a wannan matsayi. Na jure, na jajirce domin duk ceto soyayyar ta akan abar ƙaunata, tare da fatan wata rana Allah zai haɗa mu a cikin wani aiki. Amma abin takaici a nan shi ne, na tsayin wani lokaci Allah bai taɓa haɗa ni da masoyiyar tawa ba. Ina cikin saman jira ne aka gayyace ni hira domin a tattauna da ni akan lamarin da ya jiɓanci sana'ata ta fim a Nasara FM da ke cikin garin Kano. A inda a cikin tattaunawar tamu ne aka yi min wata tambaya dangane da matakin da ya kamata a riƙa ɗauka akan matan Kannywood da ke shigar banza a bayan fage.
Ba tare da na yi dogon nazari ba, na kuma duba girman soyayyar da nake yi wa babbar masoyiyar tawa ba, na bayar da shawara akan kora ce kawai tafi cancanta da su, sannan na kawo misali da Rahama. Tabbas na yi takaicin wannan amsa da na bayar, na yi da na sanin wannan tattaunawa, duk da kasancewar tattaunawa ta ta farko da aka gayyace ni a gidan rediyo a matsayina na jarumi kuma mai bayar da umarni mai tasowa a Kannywood. Na yi kuka kamar raina zai fita bayan kammala tattaunawar. A ƙarshe Rahama, ina so ki sani cewar ba na yi hakan ba ne da niyyar cin fuska ko nuna ƙiyayyata a gare ki ba. Asali ma ni babban masoyinki ne, ɓoyayye a gare ki, mai dakon soyayyarki da tsananin ƙaunarki na tsawon shekaru 10. Da fatan idan kin yi katari da wannan hira ba za ki min mummunar fahimta ba. Za ki mini uzuri domin wallahi ina matuƙar son ki, ina ƙaunar ki, ina bibiyar duk wani motsi naki a social media, kuma ina supporting ɗinki duk rintsi duk wahala. A fagen mata masu matsayi a zuciyata daga mahaifiyata sai ke Rahama, ina neman afuwarki please.